Na ga ta kaina, babi na 52. Bismillahir Rahmanir Rahim. Duk maganar da nake, wayancewa nake, don bana son haɗa ido da Nasir da ke ta kallo na ana kamar ya haɗiye ni. Nadiya uwar surutu ta hau zuba tana surutu, har da dukan da Safiya ta mata jiya ta saka ta wanke. Nasir kuwa ya ce mata, uwar surutu, fita waje ki yi wasa, daga zuwan kin hau surutu. Kofin shayin ta ɗauka ta yi waje. Ni kuwa na san dalilin da yasa ya kore ta. Sai da ta fita na juyo muka haɗa ido. Na saki murmushi na gaishe shi, bai amsa ba. Ya ajiye wallet da ke hannunsa ya nufo wajena. Wai sai na tsinci kaina kuma da jin kunya. Yara shida yana abu kamar wani saurayi ko sababbin aure. Ajiyar zuciya ya sauke a lokacin da ya rungume ni. Ni ma rungume shi na yi, dan na yi kewarsa har ga Allah. Muna son junanmu, Umma ce ta dage sai mun rabu. Mun ɗau tsawon lokaci a haka, sai da na ga yana neman wuce gona da iri, na janye na koma gefe. Ba a son ransa ba ya koma bakin gadon ya zauna. Ya ƙara ɗaukar wallet yana, ashe a garin nan kike, shine baki gaya min ba? Ai da tuni na zo. Ai ba zan so ka zo ba, sabida kar Umma ta gane ina nan ɗin, don na san idan ta san ina Kano, kai kanka ba za ka samu kwanciyar hankali ba. Murmushi kawai yayi, ya koma ya zauna ya hau ƙarewa ko ina kallo. Yana, Na'ima kin yi ƙoƙari, duk da baki tafi da komai ba, shine har kika siyi kayan gida haka. Ina yaran nawa suke? Ganin ki ma yasa na manta ban tambaye su ba. Suna makaranta. Washe baki yayi cikin murna yana, Allah ya saka da alheri, ya ƙara buɗi Na'ima. Haƙiƙa ke matar rufin asiri ce. Umma ban san me yasa ta kasa ganin hakan ba. Yanzu ma na ga injina ɗinki na biyu, amma har da shago a ƙofar gida. Gyaɗa masa kai na yi, na hau bashi labarin komai, har gidan da muke ciki, yanda na siya da kuɗin gado na. Sosai ya rinƙa murna yanda Allah ya buɗa min. Ya ce ni kuwa ba irin wahalar da ban sha ba Na'ima, amma kuɗi ya ƙi samuwa. Aikin ginin ma da nake yi wallahi bai taka kara ya karya ba. Ni ma kuɗin da kika ijiye min na so na juya, amma abin bai yiwu ba. Murmushi na yi ina, kar ka damu, Allah na sane da kai. Wata rana sai labari. Insha Allah, insha Allahu, ka ci gaba da gaya wa Allah. Gyaɗa min kai yayi ya nuna min manyan ledojin da ya zo da su akan na duba. Buɗewa na yi na hau fito da kayan ciki. Kayan sawa ya jiro wa Walid, su Zahira ma bai bar su a baya ba. Sai turmin zani da undies da ya siyo min nema. Ɗagowa na yi da zummar na yi magana, ya girgiza min kai akan kar na ce komai. Idan na ce ban yi murnar ganin mijina ba, na yi ƙarya. Ido nake ta ɗaukewa da na ga yana ta nuna min yana buƙata ta, dan ban shirya tarban nasa ba. Haihuwa na Allah ne, bana son na yi ciki yanzu. Kullum addu'a ta ma Allah ya sa haihuwa ta tsaya min kenan. Duk yanda na so bijirewa, sai da na bar shi ya samu natsuwan shi. Na yi sauri na faɗa banɗaki na yi wanka na fito, shi kuma bacci ne ya yi awon gaba da shi. Hakan ne ya sa na ɗau Walid muka bar ɗakin, na rufo masa ƙofa. Waje na fita, na tarar da Nadiya na ta zuba ita da Isuhu. Ga layin markaɗe nan suna jira na. Ɗan shagon ma a cike yake da mutane masu siyan abu. Isuhu ma fama da mutane. A haka yake biye wa Nadiya da ke ta buɗe alewa tana sha. Tsawa na daka mata akan ta fito, dan Nadiya dai ba yarinya bace sosai. Injin na kunna na ce ta hau markaɗen, dan wani zubin tana yi, tsayi ne dai bata da shi sosai, amma in ta taka abu shikenan. Sai da na ga ta markaɗa biyu, na ga kuma ta markaɗa yayi laushi. Na koma kicin na fara haɗa kayan girkin rana. Yanda dai na saba miya mai yawa, a nan ma haka nake yi, don na fi ganin aukin kayan miyan idan na siya da yawa. Ganin ina da miyan yasa na ɗora mana shinkafa. Na fito wajen Isuhu na bashi 200 ya siyo min naman miya, wanda a lokacin naman 200 mai bala'in yawa ne. Sosai na tsinci kaina cikin farin cikin ganin mijina da kuma iyalina guri ɗaya. Yanda nake jin kaɗaici tunda na dawo gidan nan, zuwan Nasir yau ya sa na ji na daina jin kaɗaicin. Kaɗaicin ina ma mu dawwama haka, astaghfirullah. A wannan lokacin har sai da na ce ina ma Umma ta mutu mu samu kwanciyar hankali, don ita ce babbar matsalar mu. Nasir kuwa baccinsa yake sha mai ɗan karen daɗi da ya daɗe bai yi irinsa ba. Dawowar su Zahira daga makaranta da ihun murnar ganin Nadiya ya sa ya farka daga baccin da ya ɗauke shi.
Miƙewa yayi zaune yana murmushin jin daɗi, dan har ya fidda ran ƙara kasancewa da iyalinsa waje ɗaya. Rigarsa ya saka ya fara ƙoƙarin fitowa. Su Zahira suka faɗo ɗakin gaba ɗaya suna ihun murna. Nadiya ta ce da abbansu suka zo. Na'ima kuwa duk yanda ta so hana su shiga ɗakin, ko sauraron ta ba su yi ba, suka faɗa ɗakin. Cikin murna duka suka rungume shi. Shi ma Nasir cikin tsananin farin ciki ya rungume su. Sai da ya ga suna neman kayar da shi, ya janye jikinsa ya zauna a gefen gadon, hannunsa cikin na Rahina da ya ga har wani ƙiba ta yi sabida kwanciyar hankali. Bin su ya rinƙa yi da kallo cikin tsananin farin ciki, ganin yadda suka canza gaba ɗaya sun yi fes da su, ba kamar lokacin da suke can wajensa ba. Zahira har canzawa ta yi, a idonsa ta zama budurwa, don ita bata yi haukan da ta ga ƙannenta na yi ba. Ina ma da ya dawwama haka daga shi sai iyalinsa, da ba wanda zai kai shi jin daɗi. Duk wanda ya tsinci kansa da karayar arziki irin nasa mutum kan dawwama ba shi da wani buri da ya wuce kuɗin su dawo wajensa ko ta halin ƙaƙa ne. Amma shi karayar arzikinsa bai dame shi kamar yadda rabuwa da iyalinsa ya dame shi ba. Da tarin kuɗi gwara ya dawwama da iyalinsa cikin rufin asiri. Sai da Na'ima ta shigo ɗakin ta kore su, kafin Nasir ya samu ya shiga wanka ya ɗauro alwala. A falon gidan ya ja su sallar azahar. Suna idarwa Zahira ta je kicin ta ɗauko musu abinci har da zoɓon da Na'ima ta haɗa. A faranti ɗaya suka ci abincin gaba ɗaya, duka fuskar su ɗauke da farin ciki. Nasir da Na'ima ji suke ina ma su dawwama haka, ba abin da zai sake raba su. Su kansu kasancewar su waje ɗaya ya sa yaran cikin tsananin farin ciki. Sai cewa suke, "Abba, don Allah ka zauna a nan, kar ka ƙara komawa." Yinin bikin da Na'ima bata je ba kenan. Bayan tafiyar yaran Islamiyya har da Nadiya. Hira Nasir da Na'ima suka hau yi, inda Nasir duk yake bata labarin halin da yake ciki da Hajara da yanda ta matsa masa ya yi wa Safiya kayan ɗaki. Sosai na yi murna da auren da Safiya za ta yi, don gani nake rabin matsalar mu ya kau. Sai dai 'yar muryar da Nasir ke min akan idan ina da kuɗi na bashi ya ba su, zai bani idan ya samu, yasa na haɗa girar sama da ƙasa na ce masa bani da shi. Na ga duk halin da muke ciki su suka jawo mana. Ko naman jikina nake yanka musu ba burge su nake ba. Don haka ko sisi na ba zan iya bayarwa ba. Nasir bai ja zancen ba da ya ga yanda na haɗa rai. Muka ci gaba da hira. Da aka fara kawo markaɗen yamma kuwa shi ya rinƙa yi, ni kuwa na ɗora mana girkin dare. Don ina so ya cika cikinsa kafin ya tafi nasin gidan. Yanzu tunda ya san gida zai riƙa zuwa ganin mu akai-akai. Hankalina yanzu a kwance yake. Sai dai me, a lokacin da muka ci abincin daren da na yi tunanin Nasir zai tafi, ƙin tafiya ya yi, ya ce min kwana zai yi. Na bari ya ɗan samu kwanciyar hankali na kwana 2, don idan ya koma gidan ma ya san ba shi da kwanciyar hankali. Umma sako shi za ta yi a gaba. Ni kuwa dage masa na yi ya tafi, don idan bai tafin ba Umma za ta zargi yana wajenmu. Kafin ka ce me za ta gano inda muke. Ba yanda ban yi ya tafi ba, ya ƙi. Da ya ga ma na dame shi sai ya shige ɗaki ya bar ni, da yake a tsakar gida muke zaune. Ba yanda na iya, a haka na haƙura yarana suka kwana a ɗakin da Hassana ke kwana. Ni kuma da Nasir da Walid muka kwana nawa ɗakin. Namiji a gida ma wani abun ne, don a ranar ko juyi ban yi ba har gari ya waye ina rungume a ƙirjin mijina. Har makara na yi, don sai wajen 7:30 na farka. A gurguje na yi sallah na fito sabida na ɗora musu abinci su karya su tafi makaranta. Sai dai ina fitowa ma na tarar suna cin abincin, sun ma saka yunifom. Sosai na ji daɗi, don yanzu Zahira duk ita ke min komai. Ta ma riga da ta san duk abin da nake yi da safe. Inda yarinya ta ƙara kwantar min a rai kenan fiye da sauran ƙannenta. Nadiya ce kawai bata saka yunifom ba. Hakan ne yasa na shiga na koma ɗakina na ɗauko yunifom ɗinta na bata, don dama an bani yunifom ɗinta. Littattafai ne ban siya mata ba. Sai da suka shirya tafiya na koma ɗaki na ga har lokacin bacci Nasir ke yi, bai tashi ba. Tashin sa na yi na fito na raka su har makaranta. Na karɓa wa Nadiya textbooks don na bata littattafai da fensir ɗin. Firamare 4 aka kai Nadiya da aka mata gwaji. Sai dai duk suka shiga aji na dawo. A taƙaice tun ina damun Nasir akan ya koma sabida kar Umma ta gano muna tare, ƙi yayi akan dole na haƙura ya mana sati ɗaya. Sati ɗayan da na ji ina ma mu dawwama a haka ba tare da ya ƙara mana nisa ba.
Ina ma Umma ta sanya mana albarka, Nasir ya rinƙa zama a shagon ƙofar gida. Ni kuma na rinƙa markaɗe ina ƙananan sana'a a gida da nake yi. Yanzu kuɗi na shigo min, da na san sai mun fi kowa farin ciki tunda mun fi ƙarfin ci da sha, alhamdulillahi. Shi ma kamar ba zai tafi ba, sai da na ƙarfafa masa gwiwa akan ya tafi, idan ya je ya ce Abuja ya je neman kuɗi, na kuma bashi 'yan kuɗaɗen da dai bai taka kara ya karya ba. Ɗan sati ɗayan da ya yi har ɗan murmurewa ya yi. Sai da ya hau taxi na dawo gida, duk jikina ba daɗi. Daɗi dan na san yau sai dai na raya daren. Daɗin ma da na ji ya ce zai riƙa zuwa ganin mu kullum, idan bai zo ba ma kullum zai riƙa zuwa akai-akai. Safiya sosai ta sako Hajara a gaba da ƙananan koke-koke akan aurenta na matsowa an ƙi a mata kayan ɗaki. Hajara kuwa sosai ita ma ta damu da kukan da Safiya ke yi. Hakan ne yasa ta sha alwashin tarar Nasir a daren da bai kwana a gida ba, akan idan ya dawo ya san duk inda zai nemi kuɗi a yi wa Safiya kayan ɗaki. Sai dai haka suka ƙaraci zaman jiran dawowarsa bai dawo ba, daga shi har Nadiya. Washe gari ma hakan ne yasa hankalin Hajara ya fara tashi. Tana tunanin inda Nasir ya je shi da Nadiya. Safiya kuwa kuka ta saka akan Nasir guduwa yayi. Ita kam ta shiga uku ta lalace, asirinta zai tonu. Faɗar hakan da Safiya ta yi tana kuka wiwi yasa hankalin Hajara ƙara tashi. Tana yanzu sai Nasir ya gudu sabida na ce ya miki kayan ɗaki. Safiya ko dai wajen Na'ima ya je ba guduwa yayi ba? Guduwa yayi Umma, dan idan kika tuna bai tashi guduwa ba sai da yaga kin ƙara masa maganar kayan ɗakin. Ni dai Umma wallahi ki san duk yanda zaki yi da ni. Aure na na ta matsowa, a ce ko cokali baki siya min ba. Kar ki manta fa kishiya ce da ni. Ta yaya ma zan yi aure ba tare da kayan ɗaki ba? Da kunya na tare shi na ce an kasa min kayan ɗaki. Safiya ta ce tana ƙara fashewa da kuka. Ki bar kuka Safiya, na ce ko wajen ƙanin mahaifinku za mu je mu ga ko za mu samu wani abu. Wani irin harara Safiya ta ɗauke Hajara da shi. Tana kin manta katifa kawai ya siya wa Lami. Ta ya zan je na same shi? Wallahi ba zan je wajensa ba. To yanzu ya za mu yi Safiya? Kin san dai bani da ko sisi, gashi da Nasir na dogara, shi kuma kin ce guduwa yayi. Tijjani kuwa dama ba mutunci ne da shi ba. Kin sani dan da na masa magana akan hakan dariya ya rinƙa min ya maida ni mahaukaciya. Haka ma ya tafi ko sisi bai bani ba. Nasir ne dai zai iya ƙoƙotawa ya miki kayan ɗaki. Gashi yanzu wajen kwana 2 kenan bai dawo gida ba. Yanzu ya za mu yi to Safiya? Ni dai a siyar da gidan nan Umma a fitar da ni kunya. Idan ba haka ba kin san ba inda za mu samu kuɗin da za a siya min kayan ɗaki. Gwalo ido Hajara ta yi. Tana a siyar da gidan Nasir kuma Safiya? Ta ya za a siyar da gidan Nasir kawai don a yi miki kayan ɗaki? Kar ki manta fa wannan gidan kaɗai ya rage mishi. Mu ma ba don gidan nan ba da yanzu muna titi muna gararamba. To idan ba a siyar ba Umma, da uwar me za a min kayan ɗakin? Tambayar ki nake, idan ba a siyar ba da uwar me za a min kayan ɗakin? Safiya ta ce a tsawace. Na ga duk masifar nan da ke kika janyo mana. Muna zaman zaman mu kika ƙona dukiyar Yaya Nasir. Ya talauce muka shiga uku. Yanzu da baki ƙona dukiyarsa ba, ai da yanzu bai gudu akan kin masa maganar yi min kayan ɗaki ba. Don haka wallahi gidan nan za a siyar kawai a yi min kayan ɗaki. Kamar mai tsoron Safiya, Hajara ta ce, to idan mun siyar da gidan nan Safiya a ina za mu koma da zama? Ni da Nasir ɗin, tunda na san sabida za ki je gidan miji kike cewa mu siyar da gidan. Ni dai na san wannan gidan yanzu shine rufin asirina da na Nasir, tunda Na'ima ta ƙara gaba da yaranta. Sai a lokacin ta sassauta fuskarta, tana Umma, ai wani ƙaramin gidan za mu siya idan muka siyar da wannan. Kin ga gidan nan babba ne, za a siyi gidan da daraja, a ciki za mu siyi ƙaramin gida, ki siya min kayan ɗaki sauran kuɗin kuma ki ja jari. Kafin ki ankara ke ma kin zama hajiya, har Makka ma sai ki je. Nasir dawowa yayi idan ya ganki da kuɗi ba zai yi magana ba. Kin san shi ba kamar Yaya Tijjani ba ne. Washe baki Hajara ta yi don maganganun Safiya sun shige ta, ta kuma yi na'am da shawararta. To wa kike ganin zai siya gidan? Ki bar komai a hannuna. Safiya ta ce cikin murna. A ranar ta shiga ɗakin Nasir ta birkito kaya har sai da ta samo takardun gidan. Ta fito sai murna take da za a samu kuɗin da za ta siyi kayan ɗaki. Ya zama dole ma ta koya wa kishiyarta hankali, don kaya za ta yi na fitar hankali da kishiyarta za ta shaƙa sosai.
Take jin daɗi da haɗa su waje ɗayan da za a yi. Ta san kishiyarta sai ta kwashi kashinta a hannu, dan sai ta bar mata gidan ta mallake shi ita kaɗai. Washe gari da sassafe ta bazama neman dillalai. To masu sauraro, bari mu dakata.